Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu na cikin ƙasa da na ƙasashen waje, barkanmu da wannan sahiya ta Juma'a da marece. Wannan sahiya wadda ta zo 16 ga watan Shawwal, wata wanda ke bima na azumi da ƙarewa, wadda ta zo 3 ga wata na huɗu a Nasariya. Babu shakka a wannan sahiya ta Juma'a na zo bakin waɗannan ruwa da kuke gani, na ga ikon Allah matuƙa. Wannan ruwa da kuke gani su ne ake ce ma ruwa na ɗufana, ruwa waɗanda da ka gansu ka ga ikon Allah. Ku yi kallon yadda ruwa ke bori suna jiran Allah shi ba su izinin su halaka duniya cikin segwandin ne. Dalila haka dukkan wanda ya ga haka ya tabbatar da ikon Allah ya wuce gaban mamaki. Babu shakka waɗanga ruwa da kuke gani, ‘yan uwa masu sauraron mu, su ne wa'azi da kansu. Duk wanda Allah kawo wannan wuri, babu shakka ya zaka bakin duniya. Daga wanga wuri da hunka ga ina muku bayani, babu shakka da gare shi sai lahira, babu wani gari gaban waɗanga ruwa. Za ka iske wannan katanga da Zulƙarnaini ya yi wadda ya raba wa Majuju da duniya. Babu shakka ‘yan uwa masu sauraron mu, lokacin da waɗanga ruwa na ɗufana suka sabka, inda aka kwashe tsawon dare 40 ana zuba ruwa dare da rana babu ɗaɗɗaukawa, duk abin da a bisa ban ƙasa sai da ya ƙare. Allah ya ce ma Annabi Nuhu, ka ɗauki halitta duka, ka ɗauki mace da namiji ka sa cikin wannan jirgi saboda a samu iri. Babu shakka Annabi Nuhu ya yi wa da Allah ya ce mai, ya ɗauka ya aza. Dalila haka wannan ruwan suna suka cika duniya, babu kwari babu gangara. Lokacin nan na Annabi Nuhu ya yi kallon ikon Allah, ruwa suka kama abin da suka yi. Lokacin nan na Ubangiji ya ce ma sama ta kame ruwanta, ƙasa ma ta shanye. Aka ce ma ƙasa to ta shanye waɗanga ruwa da suka zo. Ina ƙasa ta ce, ya Rabbi, ya Ubangiji, ruwan da a can gare ni a jama, ƙasa wanda ka bani ajiya ban san inda za ni da su ba, bale waɗanga. Sama ta ce ita ma waɗanda a can gare ta sun yi waɗanga da annan ƙasa. Wani iko sai Allah. To lokacin nan na daɗa Allah ya yi iko nai, ya gwada ma duniya, duniya ake, lahira can na za a abin da za a yi. Innahu min Sulaimana, waɗanga ruwa da kuke gani su aka ce ma ruwa iko Allah. To su ne waɗannan ruwa da kuke gani. Kowace shekara idan na zo a nan cikin garin Kwadibar, babu shakka zan zo da kaina in yi kallon ikon Allah. Wannan ruwa da kuka gani da kansu, dalilin sabka aya inda kuka ji ana Suratun Nuhu, to babu shakka wannan sura da aka sabka suwa ita ke yin bayani bisa ga zakkuwa waɗannan ruwa, inda Allahu tabaraka wa ta'ala da kanshi a cikin Suratun Nuhu, inda Allah ya ce, inna muna arsalna, mun ka aika Nuhan ga Annabi Nuhu, ila qaumihi, zuwa ga mutane ne, an anzir qaumaka, ka tai kai ma mutanen ka wa'azi ya Nuhu. Annabi Nuhu alaihi salatu, mai tsira da aminta Allah, ya kama yin wa'azi bisa gare su. Ina ba su jin wa'azi. Min qabla an ya'tiyahum azabun alimun, tun gabanin azaba mai raɗaɗi ta zo musu, ka je ka kai musu wa'azi. Annabi Nuhu ya zaka yayi abin da yayi, yayi abin da yayi. Ina ya ce ƙala Nuhu, sai Nuhu ya ce, ya ƙaumi, ya ku mutane, ya ku mutane na, inni lakum nazirun, ni mai gargaɗi na, mubinin, bayyana cikin ku. A aiko ni in yi muku gargaɗi, ku yi hankali da azabar Allah. An a'budallaha, ya ce musu ku bauta ma Allah, wa taquhu, ku ji tsoron shi Allah, wa adi'uni, kuma ku yi min biyayya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ina ba su yi.
Ku yi min biyayya, ya ce yaghfir lakum, sai Allah shi muku gafara, min zunubikum, daga zunubanku, wa yu'akhirakum, sai a karkare muku duk abin da hun kai, Allah sai shi karkare muku, a jinkirta muku, sai a jinkirta muku, wa yu'akhirakum, sai a jinkirta muku wannan azaba mai abkuwa, ila ajalin musamma, har zuwa ajali, ɗan ajali abin lisafawa. Inna lillahi, inna ajalallahi, dan ku sani shi ajalin nan na Allah, idza jaa, duk sanda ya taho, la yu'akharu, ba zai jinkirtawa ba ko da sai gwandi. Law kuntum ta'lamuna, da kun san abin da kuka yi. Ka jama'a, ƙala lokacin nan na Annabi Nuhu bai bari ba, ya ce, ya Rabbi, ya Ubangiji, inni da'awtu, ni dai na kire su, ƙaumi, na kire mutane na, lailan, da rana da dare, wa naharan, da rana na yi kira, falam yaziduhum, kiran nan da nika bai ƙara musu komi ba, falam yaziduhum du'aihim, kiran nan da nika yi musu ai bai ƙara musu komi ba, illa firaran, sai ƙara bocewa suka suna gudu, ba masu saurare na. Allahu akbar. Ya ce wa inni kullama, ko yaushe, da'autuhum, na kire su, litaghfir lahum, ku zo ku nemi Allah gafara, ja'alu asabi'ahum, sai su sanya 'yan yatsa, fi azanihim, cikin kunnan su, sai su liƙe su bar jin abin da nika faɗi. Wastaghshaw siyabahum, ko kuma su liƙe kunnan su da harshen riga, saboda me? Ga su ji wanda nika faɗi. To ta haka nan shi Allah, dalila haka na Nuhu ya ce da abin ya gagara, lokacin nan na koma na roƙi Allah. Naɗa lokacin nan na Allah ya ce ma sama ta ɓaɓɓako abin da duk garat, ƙasa ita ma ta hiddo, an ka kama zuba ruwan sama. To kun ga dalilin waɗanga ruwaye da kuka gani, shine aka ce ma ikon Allah wanda ya wuce gaban mamaki. Daga na kuma Mai Dala'ilu ko Gubce Buza nake tura muku wannan labari a wannan sahiya ta Juma'a.